Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce zai yi murabus zare ya gaza gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa Ola Olukayode ya sha alwashin yin murabus ɗin da zarar ya gaza gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. A wani taron tattaunawa da zaɓaɓɓun editoci a shalkwatar hukumar da ke Abuja, babban birnin Najeriya, shugaban hukumar ya yi alƙawarin hukunta duk masu kawo tarnaƙi ga kama tsohon gwamnan. A ranar 18 ga watan Afrilu, EFCC ta ayyana Yahaya Bello a matsayin wanda take nema ruwa a jallo saboda zarginsa da badakalar kuɗi da ya haura naira miliyan 80,000. Yahaya Bello dai bai bayyana a gaban kotu ba tun bayan ayyana ana neman sa ruwa a jallo. Shugaban EFCC ya ce da kansa ya kira Bello cikin mutunci, inda ya nemi da ya bayyana a gaban hukumar ya kuma yi bayani kan tuhume-tuhume da ake masa. Shugaban EFCC ya ce duk da kiran wayar tsohon gwamnan bai amsa gayyatar ba. Yahaya Bello dai ya musanta gayyatar da aka yi masa, inda ya kalubalanci EFCC ta gabatar da kwafin takardar gayyatar da ta aike masa. Cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labaran tsohon gwamnan ya fitar, Yahaya Bello ya zargi EFCC da yaɗa jita-jita. Shugaban EFCC ya ce idan har bai ga ƙarshen binciken da ake yi wa Yahaya Bello ba, to tabbas zai ajiye aikinsa a matsayin shugaban EFCC. Ya ce ya gurfanar da tsaffin gwamnoni guda biyu da a yanzu haka aka bayar da belinsu, wato Willie Obiano da Abdul Fattah Ahmed. Ya ci gaba da cewa idan har ya iya gurfanar da tsaffin gwamnoni Obiano da Abdul Fattah Ahmed da Chief Olu Ogunloye, me zai sa ba zai gurfanar da Yahaya Bello ba? Olukayode ya kuma ce tsohon gwamnan ya kwashe dala 720,000 daga asusun gwamnati kafin barin mulki domin biyan kuɗin makarantar ɗansa. Tsohon gwamna Yahaya Bello ya roƙi babbar kotun tarayya Abuja da ta soke izinin kama shi da aka baiwa EFCC a ranar 17 ga watan Afrilu.